A kai baba. Shiga nan kai. Shi ya shiga nan.
Shiga nan aka ce. Caje ta. Can.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Na gode da kulawar da kake nunawa a gare ni.
Kar ki damu, ai kina buƙatar kulawar.
Duk da haka ya zama dole na gode maka. Saboda kai kaɗai ne kake nuna kulawa a gare ni. Da a ce ina da masu kulawa da ni kamar ka, da ba abin da zai kawo ni wannan gidan.
Haka ne. Za ki iya kira na da suna Nura Ahmad.
Ni kuma sunana Amira.
Na sani ai, dan na duba personal file ɗinki na gani. Na ga laifin da ya shigo da ke cikin gidan ba mai sauƙi ba ne.
Wai wancan bakin munafikin, wai me yake nufi da wancan yarinyar ce?
Ai kuma me yake nufi da ita gashi kin gani?
Wallahi, daga ganin wannan mutum ba ƙaramin munafiki ba ne. Amma kuma za fa mu maganin shi gidan nan dan ba za mu ɗauka.
Kullum yana nan makale.
Haka kawai to da me tafi mu?
Ni da Allah ko ba na cin abinci je inda muka zauna.
Ban taɓa jin wani ya fita daga wannan gidan ba. Ko me yasa haka?
Eh, ya danganta da irin laifin da ya shigo da kai cikin gidan. Akwai waɗanda suke CC condemn, akwai waɗanda suke waiting trial, akwai waɗanda suke jiran shekarun da za su yi su fita. Idan kika ga mutum a wajejen da kuke, to in kin ga ya fita a cikin gidan nan, to sai dai gawarsa, amma ba da shi ya fita da ransa. Na lura da cewa kina cikin damuwa. Ba kya cin abinci. Kuma kina yawan kaɗaicewa ke kaɗai. Abin da nake so ki sani shine gidan yari ba a masa haka. Kina buƙatar ki ƙirƙira wa kanki farin ciki. Ki riƙa cin abinci, yana da matuƙar amfani. Kin ji ko? Dan ba haka ba za ki samu matsala. Idan kina neman wata buƙata, ki neme ni, kamar yadda na gaya miki sunana Nura. Zan neme ki zuwa wani lokaci, ina so in ji cikakken tarihinki in ba za ki damu ba. Kin ji ko? Lallai idan har ya tabbata labarin da kika bani game da ke gaskiya ne, to gaskiya ba a yi miki adalci ba. To amma tambayar a nan shine waye ke da alhakin yin hakan? Sai dai idan akwai wani abu a ƙasa.
Ni ma kullum abin da nake tunani kenan.
Babu komai. Ko ma wane ne shi, Allah ya fi shi. Kuma Allah zai tona masa asiri a lokacin da kaidinsa ya cika.
Ko ma waye, ai shi kenan. Ga duniyar nan ta ishe shi, zai yi duk abin da zai yi da ita.
Me yasa kika ce haka?
Saboda ka ce duk wanda ya shigo nan baya fita.
Haka ne.
Kaga kenan nan zan ƙara rayuwata tunda babu wanda zai gano ni a waje har ya gano cewa ina da gaskiya.
Allah ya san halin da yake ciki. Kuma shi zai kare ki kuma ya taimake ki. Ke dai kawai ki ƙarfafa addu'a.
Insha Allah.
Duba da yadda muka saba da juna kuma gashi har mun fara shakuwa. Zuciyata ta fara kawo min wani sabon yanayi. Yanayin da bata saba kawo min shi a cikin zuciyata ba. Kuma ina jin wannan yanayi ba yanayi ba ne da zai amfane mu gaba ɗaya.
Menene shi?
Soyayya.
Soyayya.
Zuciyata ta fara son wata. Kuma wannan watan ba wata bace illa ke. Zuciyata ta gamsu da cewa zan iya yin soyayya da ke na har abada.
Ta yaya hakan zai faru? Bayan duniyar da kake ciki da wacce nake ciki suna da tazara mai nisan gaske.
Ki sa a ranki za su kusantu da juna. Ya kamata ki tashi ki tafi saboda ba na so sauran prisoners su fara saka miki ido.
Sa. Wai wancan shugaban gandurobobin da yake shishige ma wancan yarinyan, wai me yake nufi ne tukunna?
Ba za ku yi aiki ba, kun zauna sai dai ku ci ku yi dinga tuso shi, ita tuso shi a wuri.
Ki tashi ki je ki ci gaba da aikinki.
To shikenan, ka kula da kanka.
Ke ma haka.
Me yake nufi da ita ko da ya wuce yana son ta? Kullum ina nan manne da ita.
To ai da in ba ku gane ba, ai da bai yawan binta. Yanzu ne yake yawan binta.
Ku ba za ku yi aiki ba, kun tsaya ko?
Billahi allazi la ilaha illa huwa, sai mun keta yarinyar nan a gidan nan, ba za mu ɗauka ba wallahi.
To ai ba sani ba. Duk kwakwasa. A nan zai barta dan a nan za ta mutu.
To kin ji rabo ma kenan. Yawa.
Ai sai yayi.
Ai ba ku sani ba, yarinyar nan dole mu sassaita mata da zama a cikin gidan nan domin gatan yana neman yin lafiya.
Wallahi tallahi.
To ke ina zaki?
Aiki. A to ba dalili ai mu ma mu buɗa.
A'a. Mun tashi aiki mu ma.
Inda ka
Mun tashi aiki.
Kake wani tambaya ina za mu ka? Inda muke son zuwa za mu. Ewe.
Yi haƙuri da abin da zan gaya maka. Ina so ka manta da ni. Ka kuma cire ni a ranka. Domin ba zan iya wannan rayuwar yaudarar junar da muke yi ba.
Abin da nake so da ke, in ma akwai wani abu ne da ya faru, ina so ki kwantar da hankalinki. Ba a nan ya kamata mu yi maganar ba. Ki same ni a inda muka saba yin magana cikin kwanciyar hankali ki domin mu fahimci juna.
Na ce ka ƙyale ni, ko ana so dole ne?
Yasa, Amira tana son magana da kai. Yasa.
Oga Nura, ka yi haƙuri da abubuwan da na maka. Ka yi haƙuri da abubuwan da na gaya maka. Na gaya maka su ne bisa zaton da na yi. Soyayya da kai za ta zame min damuwa.
Kaga idan na yi zurfi cikin son ka, kuma na zo na rasa ka, kaga abin zai zame min biyu kenan. Shi yasa na faɗa maka abin da na faɗa maka. A zatona zan iya yin hakan. Sai daga baya na gane cewa ba zan iya ba, domin ka zame min wani ɓangare na jikina bisa sabo da juna da muka yi da kai. Da za a tambaye ni burina, bai wuce in ce zama da kai ba.
Kai, me aka samu? Babu shakka wannan rezar na Riskat ne. Sai dai ban san wa kike so ki kashe ba wannan kayan.
Wanda tsautsayi ya faɗa kansa.
Ku zo ku tafi man da ita ɗakin horo.
A daina taɓa ni kana nan. Ke, a daina taɓa magana kina cin a daina taɓa shi. Za ki tashi ko sai Ki rufe min baki.
Za ta tashi. In ta kifa.
Ta isa? Sai in tattaka ki yanzu nan. Matsayi gaba. Kina da niyyar tafiya ko sai na ɓata miki rai ƴan renin hankali? Eh? Eh? Ki bi ki ɓata miki rai ƴan renin hankali.
Za ta ji ko? Za ta dawo.
Aka tafiya kai